Allah hakikanin ta. Muna roƙon Allah madaukakin sarki Allah ya gafarta masa. Da haka yanzu mu miƙa magana zuwa ga jagoran tafiya. Ni kawai na gabatar ma. Ni dan cikin gari ne. Yawa, suna na Abubakar Zailani cikin gari ne, amma ni ma yana ɗaya daga cikin ɗaliban da suka gama Jami'atul Azhar.
Shugaban
Shekaru kaɗan. Wani ɓangare ma ga wani yana ta wani magana, ana magana su.
Yanzu zan ɗauka, zan koma ta nan, yanzu zan ɗauki.
Ɗaliban da suke ɓangaren su. Allah ya ba mu.
Ɗan riƙe, bari in ɗan saka wannan.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki, sai mu faɗi kamar yadda aka koya mana: ahsanallahu azaakum wa ghafara Allahu limayyitikum wa a'zama Allahu ajrakum. Wannan jagora, wannan babban ɗan uwa, babban malami da Allah Ubangiji ya kawo ƙarshen rayuwarsa, hakikatan rashi ne ga al'umma musulmi gaba ɗaya, rashi ne ga Ahlus sunna musamman, rashi ne ga dattawan malamai gaba ɗaya.
Ina zuwa, bari in
Muna roƙon Allah, Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, abin da ya alkhairi Allah ya amsa masa, Allah ya yawaita ladansa, kurakurai kuma kowa yana yi, Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta mishi. Abin da ya bari na iyali da almajirai, Allah ya riƙa masa, Allah ya kula da bayansa, Allah ya kula da bayansa. Dukkaninmu nan kowa ya san malam ko ta wata hanyar ko ta wata. Ni mun yi karatu tare da shi, ina gaba da shekara ɗaya ko biyu a Madina, kulliyar mu ɗaya, shari'a ne ma na yi, yana shi ma kuma shari'a. Ya riga mu gamawa da yawa, tunda ni na zauna har PhD. Ni na ɗan jima a can bayan nan. Hakikatan mun zauna tare duk ƴan uwa na Bauchi, muna zaman lafiya, zaman kirki da su. Allah Ubangiji kuma ya kawo kowa ya tafi inda yake. Kuma ba zato ba tsammani, malam Allah ya kawo lokaci. Ai malam ba shekarunsa da suke mutuwa ba, Allah ne ya kawo kawai. Shekarun malam da saura. Eh, hakikatan an yi rashi, Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah ya kyauta bayansa. Nan ƴan uwa ne kamar yadda ya faɗa, akwai, to ba zan faɗa ne dai, akwai wanda ƴan gida ne, kamar shi wannan ɗan uwa ɗin Suleiman, shi ma ya yi karatu a nan, kuma ya yi karatu a ƙasar Masar. Ga ɗan uwa Malam Sani Khamis, shi ma haka daga Azhar ɗin yake. Kuma dai baƙi zan faɗa, wanda ɗan gari. Ga Dr. Nura Musa daga Kaduna, daga Masar ɗin yake. Sai wancan malamin, Malam Imam Shehu Liman, ga kuma jagoran mafi hakika, ga jagoran Tijjani yana da bayani, Dr. Umar Mansur. To sauran da 'yan gari ne, akwai Malam Awwal, ga Malam Musa Didat, Malam Musa duk, amma galibi su 'yan Kaduna ne. Ni ne ɗan Kano, sai wannan shi ma ɗan Kano ne, wannan malamin ɗan Bauchi ne, ɗan Bauchi ne amma ɗan Kano ne yanzu. Allah Ubangiji ya kawo wannan darasi namu daidai lokacin da Allah Ubangiji ya kawo wannan babban rashi. Wajibi ne akan duk wanda yake tare da 'yan uwa a zo a yi ta'aziyya, a nuna alhini, kuma ya addu'a. Allah Ubangiji wannan rashi da aka yi, Allah mai da alkhairi, Allah cike wannan gibi. Tafiyar malami kamar yadda yake a wani athar, fulmatun fil Islam, ma'ana wata gaba ce, wata kafa ce da ba ta tosuwa. Hakikatan sai an yi da gaske. Ana kwaɗaitarwa ne kan cewa a toshe ɗin, amma babban aiki ne, sai an yi kamar ana yi. Irin shi malam da yake Allah ya sa gaba ɗaya rayuwar a nan take. A shiga a fita dai karatu ne da karantarwa, gwargwadon abin da Allah ya buɗa masa. Saboda haka muna roƙon Allah Ubangiji ba ku ikon riƙewa. Amana ce babba. Allah ne kaɗai zai taimake ku akan ta. Allah ya taimake ku, Allah ya taimake ku, Allah ya taimake ku. Alkhairin da ya ɗauko, Allah ya ba ku ikon ɗorawa. Allah ya ba ku ikon ɗorawa. Yan uwa dai duka ana tare gaskiya, zuciyar mu ta addini, ta sunna, kowa yana tare da ku. Duk abin da za a iya taimakawa, wallahi za a yi. Saboda addini ake yi wa. Zukatan mu duka, alhamdulillah, abin da Allah ya mana baiwa jama'atan Ahlus sunna, kamar akwai gaske, akwai jiddiya a cikin harkar kowa abin da yake, kuma abin da ake gani na addinin da shi ake so. Eh, mun yi daidai, ba mu Mun haɗu mun saba addinin nan dai, shi kowa shi ke tunani haka. Wallahi da zuciya ɗaya na tabbata 'yan uwa duka sun alheri, kuma 'yan uwa suna cikakken shiri da niyyar cewa za su taimaka duk abin da yake shafa addini a wannan waje da ma ko ina da ake, 'yan uwa ko a nan ko a waje, muna tare da ku 100% akan wani harka ta addini. Allah ba mu ikon riƙewa, ba mu ikon ɗorawa. Allah ya samu dace. Dr. Nura, da kai na so ka yi wa malamai jaji ko wata kalma kana da abin faɗa, bismillah. Babban malami ne a cikin.
بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna kara addu'a ga wannan babban malami na sunna kuma na tauhidi, muna fata Allah ya mai rahama, ya gafarta masa, Allah ya sa cikin shiga cikin wanda Allah yake cewa ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu wa natajawazu an sayyi'atihim fi ashabil janna. Kyawawan ayyukansa, musamman wanda ya fi shahara da su, kira zuwa ga tauhidi, lallai abu ne mai girma wanda shine abin da Allah ya fi so. Muna fata Allah ya amshi wannan kira da yake zuwa ga tauhidi, kurakuransa kuma wanda yake daman ɗabi'a ta ɗan adam, ba wanda zai tsaya gaban Allah a matsayin bai da laifi ko ɗaya. Muna fata Allah ya mai rahama, ya gafarta masa. Kuma wannan hanya da yake kai ta da'awa, dama ita ce hanya ta annabawa, kamar yadda Allah ke cewa kul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Ibn Qayyim yake cewa wannan ayat tana nuna cewa mabiya annabi na gaskiya su ne masu kira zuwa ga Allah ala basira. Duk wanda bai kira zuwa ga Allah, to kamar bai zama mabiyi na gaske ba. To lalle malam, abin da muka shaida, shi ma ya mutu akan wannan hanya ta kira zuwa ga Allah. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala mai baiwa na as-sad'u bil haqq, tsage gaskiya da rashin kallon itibarat da wanda zai yi fushi ko wanda zai ji daɗi. Muna fata kamar yadda zahirinsa yake, to Allah ya sa ya koyi shi ya fi haka. Allah ya sa zaton da muke kyautata masa ya fi haka nagarta a wajen Allah. Da wanda ya bari kuma, insha Allahu muna fata wannan da'awa za ta ci gaba. Domin addini na Allah ne. Allah subhanahu wa ta'ala kuma yana kishin addininsa. Kuma duk abin da aka fara dan Allah, to Allah baya bari ya faɗi. Ma kana lillahi fa huwa abqa. Muna fata Allah ya dawwamar da wannan da'awa a wannan gari da Najeriya gaba ɗaya. Ɗaliban malam, Allah ya ba su haɗin kai, Allah ya ba su son juna da ƙaunar juna inda su ci gaba da gudanar da wannan aiki. Iyalan da ya bari kuma, Allah ya sanya musu albarka, Allah ya sanya musu albarka, Allah ya fitar da ainihin malamai na sunna a cikin zuriyarsa. Assalamu alaikum. Kai ne mai gabatarwa.
To kamar da yadda aka ji, wayannan duk ɗan uwa ne ɗalibai da yawan su, kamar yadda aka faɗa ba sai mun sake maimaitawa ba. Da yawan sun fito ne daga jihar Kaduna, waɗansu kuma daga jihar Kano, waɗansu kuma kamar yadda shi Malam Suleiman yadda aka yi ishara, asali da abin ne har ni ma da nake magana ana da ruwa aka fara tun mana tiya ga yanka da ruwa aka fara lokacin 96 ne da haka. Ko Allah mara gaskiya, Allah ya masa kurakuransa. Kuma babban abin da zai tabbata dukkan wanda ya